Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 33. Ban san sanda na yi wata dariya da kana ji ka san ta zallar takaici da bakin ciki ba ce. Na ce ai dama na saba renon ciki cikin kunci da rashin lafiya, ko ka manta? Gara dai ka faɗa min gaskiya, ba ka buƙatar cikin shi sa ka ce a cire shi. Kuma hakan da kai ba laifi ba ne. Domin ko ba a cire yanzu ba, ni ma idan na sani ba zan bar shi ba. Dan ba zan sake yarda na haɗa zuri'a da maƙaryaci, maha'inci kuma mazinaci mara tsoron Allah irin ka ba. Na ƙarasa ina kallon cikin idansa. Take idanunsa suka canza launi. Ya nuna kansa da yatsa ce, ni kike jifa da kalmar zina Halima? Ƙarya ne ba halinka ba ne? Na faɗi ina kallon sa tar, babu alamar tsoro ko nadamar haka. Sai ya miƙe tsaye. Da fara na ɗauka zai rufe ni da duka ne ko kuma ya mare ni. Amma sai na ga ya ja da baya yana huce kamar wanda kunama ta harba. Hakan ya bani damar ci gaba da cewa ban taɓa zaton haka kake ba Bilal. Ka ci amanar so da yadda. Bilal, me na maka? Me na maka a rayuwa da ka zaɓi ka saka halaccin da na maka ta wannan hanyar? Laifi ne don na so ka? Laifi ne don na fifita farin cikinka akan na kowa? Da me na rage ka? Ta ina na gaza da ka zaɓi ka zubar da kima da mutuncinka haɗi da barin Ubangijinka ta hanyar aikata abin da ya hana ka? Bilal, zina da aurenka? Wallahi kika sake cewa ta Halima sai na yi miki abin da baki taɓa zato ba. Ya katse ni cikin hargagin da sai da 'yan hanjina suka juya. Ya nufo ni idanunsa jajir har wani jirkicewa suke. Ya nuna ni yana faɗin ki iya bakinki, ki kuma san abin da kike furtawa. Idan ba haka ba. Ya kaɗa yatsunsa biyu akan fuskata. Na haɗiye yawu da kyar saboda har ga Allah na tsorata da yanayinsa. Ban kuma sake cewa komai ba, kawai na mai da kaina gefe hawaye suka shiga ziraro min. Wannan shine a dake ka kuma a hana ka kuka. Wannan naɗe tabarmar kunya da yake yi cikin hauka ya sake tabbatar min da cewa duk abin da na gani gaskiya ne. To ta ma zai ƙaryata bayan da idona da kuma kunnuwana na ga shaida, kuma a wayarsa ba wai wani ne ya faɗa min ba. Sai bayan sallar isha likitan ya ba mu sallama. Da na sako daga gadon zuciyata ta raya min fitan tara a daidaita na tafi gidanmu. Sai lokacin da tana ban ga yarana ba. Yana tsaye a bakin ƙofar reception ya taho bayan ya gama biyan kuɗi. Ya tsaya ba tare da ya kalle ni ba ya ce mu je mana. Ina yarana? Na tambaye shi. Sai ya gaba yana cewa suna gidan Alhaji Sani. Gidan Maman Yusuf kenan. Shi ne dalilin da ya sa na bi shi na kwanta a bayan motar. Ganin ya nufi wata hanya daban ba wadda za ta kai mu gida ba, kamar na yi masa magana kuma sai na yi shiru. Can wani gurin siyar da kayan ciye-ciye muka je. Ya fita ya bar ni. Ya ɗan jima saboda layi kafin ya dawo. Yana shigowa motar na ji ƙamshin gashin ko kaza ko nama. Ga wata leda da nake zaton fura ce ko yogurt. Ya aje su a sit ɗin da yake gaba ya tada motar. Ko kusan burge ni ban ji yayi ba. A lokacin Allah Allah kawai nake mai isa gida, na ga yarana, daga nan na zauna ne wa kaina karatun abin da zai fushe ni. Ɗaki na wuce kai tsaye na faɗa wanka don shi na fi buƙata a lokacin. Yana wankan ina kukan da ya riga da ya zame min aboki a kwana biyu. Da na fito na jiyo surutai a falo, da haka na zura hijabi na fita. Na tare da maman Yusuf ce da Anta Amina kishiyarta, sai Al'amin da su Kulsum da Alina suna ta guje-guje. Sannan suka shiga jera min, na samu guri na zauna ina ɗan murmushi. Maman Yusuf ta ce sannu Halima, kin ga har kin ɗan farfaɗo, fuskar ki ta cika ba kamar ɗazu ba. Ne dai na yi murmushi ba tare da na ce komai ba, sai ta sake cewa ina fita muka ci karo da baban nasu. Na san ba lalle ma kin sanya aka fitar da ke ba, dan na ga kamar su ma kika yi. Sai ta yi ƙasa da murya kafin ta ce ya kuwa kira 'yan gidan naku? Na ga kun dawo ku kaɗai. Murmushi ne na ce eh sun je asibitin. Ta gyara zama ta ce to, ɗazun ne na ga da na ce kira iyayenki ya gaya musu. Kin ga yadda ya haye komin kamar zai rufe ni da duka? Na ce to ko shi ma irin mazan nan ne da ba sa son faɗa idan wani abu ya faru a gidansu. Yo rashin lafiya kuma menene abin ɓoyewa? Ai kamata ya a ce iyayensu za a fara kira a gaya musu. Idan abu ya zo da ƙarar kwana kuma fa, ai dole a kira su a ce ta mutu ai. Anta Amina ta faɗa. Suka ci gaba da jajanta min kafin shigowar Bilal ta sa suka miƙe. Maman Yusuf na cewa to ko dai mu tafi da Sharifa a ƙarasa yayan kawai. Na yi ‘yar dariya. Ta ce ai ba mata da damuwa. Na ga ta ci abincinta sosai. Suka sha wasa ta yi bacci. Ko sau ɗaya ba ta yi kuka ba. Har gate na raka su ina musu godiya.
A kicin na hango shi yana ƙoƙarin ɗumama kaza a microwave, na wuce ɗaki na kimtsa kaina. Ba na jin yunwa, ko don ruwan da aka sa min ne? Da haka ne sallolin da suke kaina bayan na idan na haye gado na kwanta. Ya sake shigowa ɗakin a karo na uku, don sau biyu yana shiga sanda ina sallah. Ya kwantar da Sharifa da ta yi bacci a kan gado kafin ya tsaya a kaina yana kiran sunana. Ba amsa ba, haka nan ban motsa ba. Ya miƙa hannu ya taɓa kafaɗata, na buɗe ido da sauri na kalle shi. Ya yi gajeren tsaki ya ce, da idon ki bi don wulaƙanci kina ji na kike min shiru? Ban tanka masa ba, ya sake cewa ki taso ki ci abinci ki sha magani. Sai lokacin na tashi zaune na kalle shi, na ce har yaushe ka fara damuwa da ni ko lafiya ta Bilal? Halima, kada ki tunzura ni. Ina duk iya ƙoƙarin da zan iya na gana biki a hankali, amma na ga alama magana kike so ki ja da ni. Rashin kunya da zargin da kika yi ba su ishe ki ba, so kike ki ƙara wani. Ya faɗa yana haɗe hannayensa a ƙirji. Sai na tashi zaune da kyau na sauke ƙafafuna na fuskance shi, na ce ƙwarai magana nake so mu yi. Ya zuba min idanunsa da suka canza launi, kafin ya ja stool a gaban madubi ya zauna, ya ce to ina sauraron ki. Ka dubi Allah ka faɗa min gaskiya Bilal, da me na rage ka a zamantakewar mu? Na faɗi bayan shiru kusan na minti 2 da nai, yana ƙoƙarin kamo ta inda zan fara magana. Ya yi tsaki ya ce idan kina da magana mai muhimmanci ki yi. Wannan ita tafi komai muhimmanci a gurina, domin ina son san cikin zunubinka ina da kaso ko babu. Ni ma na katse shi. Sai ya kalle ni kafin ya ɗauke kai gefe ba tare da ya ce komai ba. Kukan da ban so zuwansa ba a lokacin ya ƙwace min. Duk da haka na ce me ya baka sha'awa da matan bariki Bilal? Me ka taɓa nema na maka ban yi ba, da ka gwammace ka fita ka nema a waje? Kina ji ko Halima? Kowane mutum da kika gani a rayuwa yana da kuskurensa. Kuma da za a ce kowa a tona nasa, ba lalle a samu sauran wanda za a riƙa yi wa kallon mutumin kirki ba a duniyan nan. Idan da kina da tunani, bai kamata ki bari abin da kika gani ya dame ki ba, har ki nemi ki hallaka kanki a banza da damuwa. Kuma duk maganganun da kika faɗa kawai ina miki uzuri ne. Kuma ko da kike wannan surutan baki da wata shaida akan abin da kike zargi na akai. Abin da kika gani kawai normal abu ne a tsakanin saurayi da budurwa. Amma gaba ɗaya kin wani mai da shi kamar wacce kika kama ni turmi da taɓarya da ita. Idan ban yafe miki ba sai Allah ya bi min kadin ƙazafin da kike min. Domin baki da hujja. Ya faɗi ba tare da ya kalle ni ba. Ni ko tun da ya fara magana hawayen da nake suka tsaya. Zuciyata ta shiga bugawa da ƙarfi. Mamakin ƙarfin halinsa da kalaman da yake furta suka sumar da ni a gurin da nake zaune. Ban san sanda nace ashe har kana da bakin da zaka iya kare kanka Bilal. Bilal da ido na fa na gani, na kuma saurari irin fasikancin da kake. Sannan wai har kake iya buɗe baki ka ce da ina da tunani ba zan bari abin ya dame ni ba? Normal ne? Zina ce ta zama normal a gurinka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilal, ina iliminka? Ina saninka na addini da har ka bari duniya ta rufe maka ido kake kiran zina da normal abu? Na ƙarasa ina sakowa ƙasa kan gwiwoyina. Sai ya miƙe cikin fusata ya ce Halima, idan kika sake danganta da zina wallahi sai kin sha mamaki na. Ka faɗa min abin da ya kamata na danganta ka da shi. Bilal, faɗa min abin da ya kamata in danganta ka da shi idan ban kira ka mazina. Marin da ya kai min ya hana na ƙarasa magana da na fara. Sai da na wuntsila gefe saboda yadda marin ya shige ni. Na fasa kuka mai tafa da ƙara lokaci ɗaya. Sharifa ma ta farka ta fasa nata kukan. Ko a jikinsa ya shige yana cewa so kike sai kin ƙure haƙuri na. Da za ki riƙa ce min mazinaci da uwarki na zinar? Kamar dukan guduma haka na ji magana a kunnuwana. Yau Bilal ne yake min wannan zagin na rashin mutunci. Ban da daga shock ɗin farko ba, ya ci gaba da cewa ki ɗauki duk matakin da kike ganin yayi miki Halima. Idan kin ga dama ki tafi gidan rediyo ki sai fili ki faɗa duniya kin ga ina sex chat da mace. Amma kafin nan ki sani kanki zaki zubarwa da mutunci ba ni ba. Duk inda kika ɗauki laifin kika tafi kafin a saurare ki sai an miki dariya. Ko kin manta kin zaɓe ni akan kowa da komai naki. Duk kuma a je a dawo ba za ki taɓa iya rabuwa da ni ba. Don haka zaɓi ya rage naki. Ko ki haƙuri da abin da kika gani mu ci gaba da zaman mu cikin rufin asiri, ko kuma ki tafi ki zubar mana da mutunci, kuma ki dawo ɗin mu zauna. Zaɓi ya rage naki. Ya ƙarasa yana watsa hannaye alamar matsala ta ce ba tashi ba, kafin ya sa kai ya fice daga ɗakin. Ban taɓa riskar dare mai tsayi irin na ranar ba. Na riƙa jin ina ma ina da ikon janyo Safiya ko kuma na fito da masu abin hawa domin na samu wanda zai kai ni gida. A cikin daren na haɗa mana kaya, na fitar da su baranda na ajiye. Dan na ƙudurce ko da jinin jaka Bilal ya tsaface ni da yardar Allah sai na karya asirin yau. Sai na bar masa gidansa, ko da kuwa hakan yana nufin tsayuwar numfashi na a doron ƙasa. Ƙarfe 6 na goya Sharifa da kyar, don tun cikin dare ciwon kai da zafin ƙirji ya sake dawo min. Na riƙe hannun Al'amin da ke tafiya da kyar, don ko farka bai yi daga bacci ba, ni na ɗaga shi na aje shi akan ƙafafunsa. Muna fitowa falo na ji ƙarar buɗe gate, wani dunƙule ya taso daga ciki na ya tsaya min a maƙogwaro. Haka na riƙa jansa muka fito daga falon, lokacin har ya fita da mota ya dawo yana zuge gate ɗin. Na kalli kan baranda inda na aje kaya ba sa nan. Sai na ji ya ce ga su can a mota, mu je na kai ku. Tunda kin san babu yadda za a ki fita da sassafen nan da kaya, duk 'yan unguwa suna kallon ki. Na yi murmushin da ya fi kuka ciwo. Wato maganar 'yan unguwa yake gudu, amma baya kunyar Ubangijinsa yake kiran zina da normal abu. Yana buƙatar na isa gida da wuri. Na san kuma tafiyar ta bata dame shi ba. Zai ma fi farin ciki da haka. Shi yasa na yarda na shiga motar muka tafi. Har muka kusa isa gida babu wanda ya ce wani ufan a tsakaninmu, har muka iso ƙofar gidanmu. Yana ƙoƙarin buɗe motar na ji ya ce ina sake jaddada miki, dariyar da za a yi miki sai ta fi laifin da za su gani yawa. In fact, sai kin tsana kanki Halima, muddin aibu na ya fita daga bakinki. Sai na waiwaya na kalle shi na ce barazana kake min ko me? Ya ɗage kafaɗa, na ƙarasa ɓalle murfin motar na fito. Ban ko lura da Abba da ke tsaye a bakin gate da maƙocin mu Alhaji Bala suna magana ba na shige ciki. A tsakiyar falo na kwance goyon Sharifa, dan ji nake kamar zan faɗi na mutu a gurin. Kai tsaye kuma na shiga tsohon ɗakina na sama. Yana jiyo kamar murya Amira tana kiran sunana, amma ban tsaya ba.
Amira ta ɗaga Sharifa da ta saka kuka daidai lokacin da mama ta fito daga kicin, lokacin kuma Al'amin shi ma ya shigo, Suraj na biye da shi da akwatinmu. Ko kuma daga ina haka da sassafe? Mama ta tambaya. Sai Suraj aje kayan yana faɗin tare da babansa suke. Ya juya ya fita. Sai Amira ta ce yaya Halima tana ciki ita ma. Sai mama tai kafin ta ce to, lafiya dai? Gaskiya ba lafiya ba. Kin ga fa jefar da Sharifa ta yi ta wuce, ina mata magana ko sauraro na ba ta yi ba. Amira ta amsa mata. Jim mama tai tana kallon Al'amin da ya haye kan kujera ya kwanta alamar bacci zai ci gaba da yi. Sai ta juya kicin ba tare da ta ce komai ba, amma zuciyarta cike take da sake-sake. Kan gado na faɗa bayan da na shiga ɗakin tafa da ƙirjina da nake ji kamar an ɗaure min shi da igiya. Da kyar nake furzar da numfashi, na riƙa juya kan gadon ni kaɗai tsawon lokaci kafin Ubangiji ya kama rangwamen abin da nake ji ta hanyar raba da numfashina na wani lokaci. A waya mama ta kira Abba. Tambayarsa ta yi ko Bilal ya ce masa wani abu, tunda an ce tare muka zo, sai ya ce mata bai tsaya ba, yana sauke musu kayansu ya juya ko gaisa ba mi ba. Ikon Allah, to me ya faru? Da sake tambaya cikin jimami. Daga can ya ce ni kan ina zan sani Amina, ba ga tana a cikin gidan ba, ki tambaye ta mana. Jin kamar ya fara fusata ya sa ta ce mishi to shikenan sai ka dawo. Ba tare da ya bata amsa ba ya katse wayar. Dan ransa ya sosu matuƙa da ko in kula ɗin da Bilal ya yi musu. Sosai ya ji babu daɗi sanda Alhaji Bala yake ce masa a'a, wannan ba mijin Halima ba ne? Na ga ya ja mota bai tsaya ya gaida mu ba. Ko da yake yadda ta shiga ita ma kamar dai akwai matsala, dan na lura bata ma ga tsayuwar mu ba. Amma shi ai idan ɗan arziki ne ya ci a ce ko da matsala suka samu, ya tsaya ya maka bayani kafin ya ja mota ya tafi. Wannan magana ta dame shi, har ta sa ya fasa koma cikin gidan da ya niyya, ya yi sallama da Alhaji Balan kawai ya wuce inda za shi. A tafa kuma yana tunanin dalilin zuwan Halima da sassafen nan. Sai gurin ƙarfe 9 mama ta ce Amira ta shiga ta kira Halima ta karya. Lokacin har ta yi wasu Al'amin wanka sun ƙoshi sun shiga sabgoginsu. Ihun da Amira ta fasa bayan shigar ta ɗakin saka mama ta tashi da sauri kamar za ta wuntsula ta shiga ɗakin ita ma. Gabanta ya yanke ya faɗi ganin Amira a tsugune akan Halima tana girgiza ta haɗi da kiran sunanta, amma ko gezo bata motsa ba. Cikin tashin hankali ta isa gaban gadon ta ɗago ta jikinta ta shiga jijjiga ta da ƙarfi, amma bata koyi alama za ta farka ba. Ta mutu! Inna lillahi mun shiga uku. Yaya Halima ta mutu! Amira ta faɗi hannu biyu akai cikin matsanancin kuka. Mama da ke rungume da Halima ta ɗaga mata hannu tana cewa bata mutu ba. Fita ki kira Mu'azzam. Yi sauri dan Allah ya zo mu kai ta asibiti. Ta ƙarasa tana ƙoƙarin buɗe idanun Halima. Da gudu Amira ta nufi ƙofa sai kuma ta jiyo cikin kuka ta ce kin manta ya tafi makaranta tun ɗazu, yana da exam yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira ki fita kowa kika gani ki kira mu kai ta asibiti. Mama ta faɗa tana fashewa da kuka ita ma. Tare da samari biyu Amiran ta dawo, wanda a waje ta tare su sun taho a mota. Sai ka ɗauki Halima suka fito da ita. Daga mama har Amiran babu wanda ya tsaya neman koda takalmi, suka biyo su. Zainab na kuka riƙe da Sharifa. Haka Al'amin duk da ba wai ya san abin da yake faruwa ba, kawai ganin suna yi shi ma ya saka kuka. Suna ƙoƙarin saka ta a mota Suraj ya iso ƙofar gidan.
Dan dama tare suka fita da Abba, ya kai shi airport zai tafi Legas. Motarsa mama ta ce su saka ta, suka shiga da ita da Amira, ya ja motar da gudun gaske suka nufi asibiti. Bayan tsawon lokacin da na ɗauka tsakanin mutuwa da rayuwa na farka, na buɗe idona da na ji kamar an manne min su da sufagilo da kyar. Na kalli inda nake sai dai ban fahimci komai ba. Hakan ya sa na sake mai da idanuwana na kulle. Yana jin sautuka sama-sama kamar daga can nesa. Mama da ke zaune kan kujerar da ke kusa da ni ta miƙe da sauri saboda ƙafata da na ɗan motsa. Ta kira sunana. Duk da ba wai na fahimci mai ta faɗa ba, sautin da na je sa na sake buɗe idona na sauke akan fuskarta. Ta kama hannuna hawa yana ziraro mata, ta ce kin farka Halima. A hankali kamar mai koyon magana na kira sunanta a rarrabe. Ma, ma, haɗi da matsa hannunta da ta riƙe nawa da shi. Cikin kuka mai haɗe da dariya ta amsa da na'am, Halima kin farka? Alhamdulillah. Ji ne maganganunta suna hau mun kai. Sai na sake mai da idanuna na rufe. Ta yi azama kamo fuskata tana cewa ki tashi dan Allah, kada ki sake koma Halima, dan Allah ki buɗe idanunki ko hankali na zai kwanta. Ta ƙarasa cikin kuka. Na sake buɗe idanuna na kalle ta. Tabbas na ga ƙauna mai tsanani haɗi da tausayi a cikin ƙwayar idanunta da ke tsiyayar hawaye. Kalaman Bilal da ya ce da uwarki na zina, suka diran min kamar saukan mashi. Take wani abu ya taso ya sake tokare min maƙogwaro. Ban iya yin abin da ta buƙata ba na sake mai da idanuna na rufe rub. Sai ta saki hannuna ta nufi ƙofa kusan da gudu ta fice daga ɗakin. Ba jima suka dawo tare da likita da nurse guda biyu. Sai da ya gama duba ni kafin ya kalle ta cikin kwantar da hankali ya ce ki yi haƙuri Hajiya. Na faɗa miki jikinta yana da buƙatar hutu sosai. Za ta farka idan lokacin hakan ya yi insha Allah. Ki daina damuwa, za ta samu lafiya da yarda Allah.
Likita ta farka fa. Ta buɗe idanunta har magana ta yi min kafin ta sake komawa. Dan Allah likita ka yi abin da yarinya ta za ta farka. Kai fa ka ce min awanni kaɗan, amma gashi kwana 2 kenan bata farka ba.
Kwana biyun da ta ambata ya sa na sake buɗe idona na kalle su. Hannu biyu ta ɗaga tana faɗin
alhamdulillah, ka gani ko idon ta biyu.
Ganin tana ƙoƙarin ɗago ne ya sa ya dakatar da ita. A hankali ya kira sunana, na kalle shi. Ya ce kina ji na Halima? Na yi shiru ba don bana jinsa ba, sai dai ban san ta yadda zan amsa masa ba. Bakina ya yi min nauyi kamar an ɗaure min harshe. Cikin taushi ya sake kiran sunana da maimaita tambayarsa. Ina jinsa, amma na kasa amsa. Mama ta fashe da kuka tana cewa
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta me ya sami yarinya ta dan Allah? Kai mun bayani, ni musulma ce. Ko ma menene zan yi haƙuri na karɓi ƙaddara ta.
Dan Allah Hajiya ki nutsu. Idan ba za ki iya shiru ba kuma ki fita waje. An gaya miki babu abin da ya same ta, kawai tana buƙatar lokaci ne. Babu yadda za a yi mutum ya tashi daga dogon suma irin haka, kuma ka yi tsammanin nan take tunaninsa zai dawo kamar yadda yake a da. Sannan wannan hayaniya da kukan da kike yi, shi ma kina ƙara mata wata damuwa ne a cikin wadda take ciki. Daya daga cikin nurses ɗin ta faɗa a hasale. Sai ta juya cikin kuka ta nufi ƙofa. Na bi ta da kallo ina son tsaye da ita, amma ba ni da ikon yin haka. Wata ‘yar fitila likitan ya kunna ya shiga haska idanuwana. Bayan ya gama ya zaro biro daga aljihun rigarsa, ya ce idan kina ji na ki riƙa bin biron nan da idanunki duk inda ne da shi kin ji? Na limshe idona kafin na buɗe, na yi abin da ya ce. Ya mai da biron aljihunsa yana cewa yau Halima, yanzu ki motsa kafa kina gani? Na yi yadda ya ce, sannan ya kama hannuna ya ce in matsa hannunsa, nan ma na yi, sannan ya sake ni. Cewa yana tashi na zauna. Na yi jim don kwata-kwata bana jin alamar ƙashi ko tsoka a jikina. Ji nake tamkar a iska nake. Sai da ya sake maimaita kafin na yunƙura a hankali na ja jikina. Nurse ta yi saurin saka filo a bayana, na jingina ina mai da numfashi kamar wadda ta yi tseren gudu. Hamdalaye kafin ya karɓi folder da ke hannun nurse, ya yi rubutu ya bata, ya ce ta je famasi ta karɓo abin da ya rubuta, sannan idan ta fita ta turo masa mama. Tare suka shigo da Abba, Ma'azzam, Anti Labiba da mijinta, sai mama Fauziya. Gaba ɗaya kallo ɗaya zaka masa ka karanci tashin hankalin da suke tattare da shi. Abba ya matso ya dafa kaina, na yi ƙarfin halin tattaro kalmomi na haɗa na kira sunansa. Abba, ya amsa yana shafa kaina. Na'am Halima na, kin tashi? Sai na gyaɗa masa kai, lokaci ɗaya kuka ya ƙwace min. Abba ya rungume ni yana cewa kuka kuma Halima, menene? Ki yi shiru don Allah, kin ga halin da kike ciki, babu abin da zai faru, ki daina kuka kin ji? Ina ganin ku yi haƙuri ku koma waje. Ƙila ganin ku ne ya da mata da wani abun. Kuma a yanayin da take ciki yanzu ba ma son wani abu da zai sosa mata rai, balle ya sake ƙara mata wata damuwa. Likita ya faɗa.
Daga suka fita banda Abba da ke rungume da ni, idanuwansa sun yi jazir kamar shi ma zai yi kukan. Yana ta bubuga bayana da cewar ne shiru. Nurse ɗin da likitan ya aika ta da allurai da drip ya karɓa ya fara haɗawa. Zai zare ruwan da ke hannuna Abba ya dakatar da shi, ya ce don Allah kada ka saka mata abin da zai sake mai da ita wannan baccin. Amma Alhaji saboda lafiyarta ne, cewar likita. Sai Abba ya girgiza masa kai ya ce na sani, amma ka ɗan yi haƙuri ku ba mu guri, zan yi magana da ita. Tsayawa ya kamar ba zai fita ba kafin ya juya. Nurse ɗin da ta yi wa mama magana ɗazun ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin dakatar da ita ta hanyar cewa su fita. Sai da suka rufe ƙofar kafin Abba ya ɗago kaina daga kafaɗarsa, ya ce kukan ya isa haka Halima. Ki yi shiru kin ji?
Kai jama'a, lallai Halima kin ga haza. Wannan Bilal, wannan Bilal ya saka ku a jaraba. Ke biki huta ba, iyayenki ma haka. Kuma ga dukkan alamu fa zaman nan bai ƙare ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.